Indicator linear regression da kuma mene, da kuma indicator UT bot alert. So a nan ka zo ka yi trading, gashi nan market a nan ya ce mana mu danna buy, gashi nan kai tsaye mun yi buy ɗin, mun shiga, mun samu kuɗi misali. A nan gurin ya ce mu danna sell, kai tsaye mun shiga, mun samu kuɗi. A nan buy ya ce mu yi, gashi nan mun shiga, mun samu kuɗi. A nan ya ce mu yi buy, mun shiga, mun samu kuɗi. A nan ya ce mu yi sell, mun shiga, mun samu kuɗi. A nan gurin ya ce mu yi sell, mun shiga, mun samu kuɗi. A nan ya ce mu yi buy, mun shiga, mun samu kuɗi. Wannan misali nake muku na irin signal ɗin da abin yake bayarwa. Signal ɗin nan yana da ƙarfin gaske sosai da sosai. In kuka riƙe shi, insha Allahu ta'ala za ku sha mamaki. Shi wannan moving average da kuke ganin shi a daidai wannan layi, wannan layi sunan shi moving average. So yana karantar da kai ne, za ka iya kai amfani da shi shi kaɗai kuma ka samu kuɗi. Amma abin da ke so ka yi shine ka bari sai ka ga candle ɗin da ya fito a samansa. In ya fito a samansa, sai ka shiga kasuwa. Kar ka shiga a ƙasansa. In dai kana so ka danna buy ne, wato up, so za ka bari sai ya fito a samansa sai ka danna up. In kuma za ka danna down ne, ka jira sai ya fito a ƙasansa still. Wannan layin ya zama shi ke ƙara yanke maka hukunci, ma'ana confirmation, kafin ka shiga kasuwa. Wannan shine yadda ake trading da mene, UT bot alert da kuma mene, linear regression.